An gaishe barkanku da zuwa, sannunku da zuwa, an gaishe. Lafiya Yarima. Takawar ka lafiya Yarima. Gaba lafiya bayan salama.
Gyara kintsi da kyau ɗan mai nasara.
Takawar ka lafiya Yarima. An gaishe ka abokin Yarima, barka da zuwa.
Taka a hankali babban bako. Yarima na ma maraba da zuwa.
Barka da zuwa El Mustapha. An gaishe ki Gimbiya. Barka da zuwa abokin Yarima. Barka da zuwa abokin Yarima.
Gama hannu lafiya.
Amin wa alaikum salam.
Da ni da 'yar uwata Gimbiya Murja mu ne maka barka da zuwa ga wannan babban masarauta namu.
Sanda zuwa Mustapha.
Gimbiya, na gode da wannan karamcin da aka nuna min. Ina farin cikin zuwa wannan masarautar.
Ka ƙawata Amina ta zo daga Benin. Amina? Mustapha. Sannun ka da zuwa.
Sannin ki.
El Mustapha kenan. Ka je saƙona a gurin wana Prince kuwa?
Lokacin da ya dawo daga United States ya biyo ta gurina. Daga nan ya ce da ni zai tafi Cyprus domin ya kawo muku ziyara makaranta. Amma rana ba mu samu mun yi maganganu da shi ba sai kashe gari da zan je airport domin raka shi. Na yake gaya masa wani. Na gode.
Last time da daɗin ka ya zo wurin daɗin mu, mun zata za ku zo tare, amma Allah bai yi zuwan ka ba. Mun tambayi abbanka ya ce ka yi tafiya amma baka je da nisa ba. Kuma mun tira lambobinka duka a kashe suke. Ko ina ka je? El Mustapha, ya dai?
It's alright. Mu shiga daga ciki, Abba yana jira.
Gyara kin
An gaishe ka Yarima.
Gyara.
Gaishe ka Yarima. An
Zuwa babban bako.
Gyara kin da kyau.
Maraba da zuwa.
An gaishe ki, taka a hankali ba a sannu. An gaishe ki Gimbiya. Takawar ki lafiya, gaba lafiya bayan ki salama. An gaishe ki Gimbiya. An gaishe ki yar bawar Allah. An gaishe ki.
Almustapha, da farko dai ina maka maraba da wannan ziyara da ka kawo mana, ka kawo ma abokinka Baba. To, kwanan baya lokacin da mahaifinka ya zo, da ina ce za ku zo tare domin akwai waɗansu maganganu irin na tsakanin ɗa da uba, iyaye da 'ya'yansu na nasiha da muka so mu yi tsakanin ni da kai da shi. To amma sai ce mun a lokacin kayi tafiya, amma in bari in ka dawo zai turo ka ka zo nan ka zo ka same ni. To ina ji shine wannan zuwa. To kai Baba.
Allah ya ƙara maka lafiya, Abba.
Yanzu ka kai shi masauki tukuna. In ka kai shi masauki ya sauka ya huta, in kun gama abin da kuke sai ka dawo sai mu wannan magana da su. To Almustapha, mun gode.
Na gode.
To madalla.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin, amin.
Allah ya ƙara masa.
Na ji daɗin kawo wannan ziyara domin ta ɗauke min kewar abubuwa da dama, kuma ta ɗan cire min wani kunci da ke zuciyata. Sai dai kash, ina ma da burin zuciyata aka shirya min wannan.
El Mustapha kenan. Me kake ci na baka na zuba kamar wannan ruwan?
Me kake nufi?
Babban albishir shine
An umarce ni da in sanar da kai cewa
domin ƙara danƙon dangantaka da amintaka da ke tsakanina da kai da iyayenmu, Gimbiya Murja ita ce matarka.
Lafiya. Ina kwana.
Ai ni ya kamata in fara gaida kai. Ina kwana?
To tunda na fara faɗa, ai sai ki amsa min.
To shi kenan. Ina kwana?
Lafiya. Kin tashi lafiya?
Dadi na kuna.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Lafiya lau.
Mama ina kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Na kwana.
Lafiya.
Na kwana.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya aure.
Lafiya kalau. Sai an jima.
Tun ɗazu ina ta jiranka, na ga yau baka fito da wuri ba.
Na biya na gaishe da daɗi ne.
Oh. Yana kana ɓata rai.
Ya haƙuri ya fiya. Akwai abin da nake tunawa. Menene ke ƙura min ido haka?
Na ji har yanzu ne fa kika daina kirana da sunan wata.
Ki haƙuri Murja. Zai saba a hankali.
Haba Dini, yau wata nawa ya ƙi ya daina kirana da sunan wata?
Guda 12 ne. Eh, to zan bayar a kawo miki. To shi kenan. Yawwa. To na gode sai an ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? Eh?
Ya, me yake faruwa kuma?
Kai ma ka san abin da yake faruwa.
El Mustafa ko?
Wai yaushe za a kawo ƙarshen wannan al'amarin ne haka? Yaushe ne za mu bar komai mu fuskanci abin da yake shine a zahiri na gaskiya? Har yaushe za ka yi dan mu rungumi kaddara? Amma tun lokacin da muka haɗu da abiyan nan ka zamanto cikin turjiya, ka zamanto cikin dagiya, ka zamanto cikin cewa ka yi kamar ba ka yarda da kaddara. Ba irin ƙoƙarin da ba mu ba na ganin cewa mun canja yanayin al'amura, amma hakan bai yi ba. Ya kamata mu haƙura, mu zubar da makaman yaƙin, mu rungumi kaddara, haka Allah ya shirya wannan al'amari. Kuma dama ina so in tambaye ka, tun lokacin da aka haɗu da afiyar nan, shin me ka gani a tare da ita ne? Me ka gani a tare da afiya?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا دهاقا لا يسمعون لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منهم كتابا يوم يقول والملائكة صفا لا يملكون إلا من أذن الرحمن وقال الصواب ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم قريبا يوم ينظر ما قدمت يداه ويقول يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. عليكم السلام.
Afiya.
Na'am.
Sannu da karatu. Afiya ce kike karatun Kur'ani haka?
Ai ka san a makarantar Islamiyya mu yau sauran wata 3 mai sauka.
To Allah ya ba da sa'a. Dini, idan har ana son zaman lafiya a gidan nan, to a aura mun Afiya.
In ana son zaman lafiya a gidan nan? El Mustafa, kana son ka nuna mun cewa da duk irin abubuwan da na yi, na nuna ma so da ƙauna da tarbiyya, da na yi kuskure? Me kake so ka ciwa mutunci da duk irin abubuwan da na yi domin in faranta ma rai ba bisa kan ka'ida ba? Na karya al'ada, na saba abubuwa da yawa domin in kyautata rayuwanka. Duk baka gani ba, ballantana ka gode mu ko kuma ka amince da abu ɗaya, hukunci guda ɗaya da na isa in ɗauka a kanka. Ka gani, na sa kawunka an kawo yaran mata gidan nan wanda yake ba haka ya kamata. Kai ne ya kamata ka je ka gano su, ka gansu da kanka. Ka ce in janye duk dokoki da na sa a kanka, na janye. Ka je ƙauye, ka je ka samo yarinya wanda yake bata dace da kai ba, ɗabi'un ku ba ɗaya ba. Ka ce ita kake so, an kawo ma Na'ima, ka ce ba ka santa. Sa'an nan yanzu an auro ma Gimbiya Murja, ‘yar asali, ‘yar sarauta, babanta amini na ne, sa'an nan yayanta aminin ka ne, Prince. Sannan kake so ka tozarta ne a idon iyayenta. Sa'an nan Kai ka ruwan baki a kullum na magana kana katse ni.
Dadi ba.
Wannan ba tarbiyya ba ne. To bari in gaya ma, idan kana son zaman lafiya a gidan nan, to dole ne ka zauna da Murja zaman lafiya. In ba haka ba, kai kuma Didi, na lura cewa duk abin da yake faruwa kai ne umar a ba'isun abin da yake faruwa a gidan nan. In ai magana sai ka sun koyar da kai. Na lura da cewa kai ne kake zuga shi. To bari in gaya muku, ku shiga taitayinku, ku raba da cin kashi.
Dini, ni fa Afiya nake so.
Ya lafiya ka zauna shiru haka?
Lafiya ƙalau. Da ki ba damu.
To shi kenan.
Ke bara in gaya miki. Wallahi in har na irga uku baki buɗe fuskarki ba, sai ne miki wulaƙanci a cikin gidan nan yanzu. Ɗaya.
Na kwana. Ya haƙuri yafiya. Akwai abin da nake tunawa. Menene ke ƙura min ido haka?
Na ji har yanzu ne fa kika daina kirana da sunan wata.
Kana ganin hakan zai yi kuwa?
Da taimakon Allah, da taimakon ka.
To, amma
Ina son ganin ka.
Gani.
Magana nake so mu.
Ina jin ki. Dini, ka tsaya mu tafi tare.
Okay.
Kai kaɗai nake son gani. Wai shin me laifina a matsayina na matarka? Shin wai asali ne bani da shi? Ka san ni 'yar gidan waye ce? Ko ko tarbiyya ne? Ilimi ka san na san daidai gwargwado na Arabi da boko. Ko ko kyau ne bani da shi?
Duk a cikin abubuwan da ke zayyana, ban taɓa aibata ki da abu ɗaya daga ciki ba. Ban taɓa cewa ba ki da asali ba. Ban taɓa cewa ba ki da tarbiyya ba. Ban taɓa cewa ba ki da ilimi ba. Haka zalika ban taɓa kallon ki na ce ba ki da kyau ba.
Oh, kana nufin duk wannan wulaƙancin akan budurwarka ta ƙauye ce?
Me ke nufi?
A, to na ka kika daina kirana da sunan wata banza 'yar ƙauye, wata banzan bazara wai ta Afiya banza ma 'yar.
Yeah. Yeah. Yeah.
Salamu alaikum.
Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yeah.
Oi. Ikon Allah. Yanzu kake tafe? Lafiya lau? Ina gajiya? Lafiya lau? Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai tuntunin na jiran ka gida, da zan tafi gida ma sai ka zuwa baka yi ka kana.
Ai ina nan. Ina nan. Akwai wasu mutane da muka yi da su cewa za su zo su ɗebi itacensu, to saboda haka sai na ce bari in mazan hanzari in sara musu kafin gobe za su zo su ɗiba.
Na'am, na'am.
Ka kawo Afiya?
A Afiya tana nan a gida, tana a gida.
Wai in tambaye ka.
Na'am.
Menene ya zafi da kai ba za ka iya maganin abin a can ba har sai ka dawo da ita wurina?
Eh to ya gaskiya ina cikin tajarifi fa.
Ina cikin tajarifi don rashin kwanciyar hankali da rashin nutsuwa da tashin hankali na sa abin da yake damuna. Sai kuma na yi tunanin ba inda zan kai ta in samu kwanciyar hankali in ba wajen ka ba. Shi yasa na dawo da ita.
Yanzu ina Afiya?
Afiya tana nan a gida.
Ishaq.
Afiya. Kin zo lafiya?
Lafiya lau.
Ya kyau.
Lafiya lau.
Sallaman ka buga ƙwallo. Ko?
Ina babban yake?
Ya tafi wajen kawo.
Da shi ku zo kenan? Sun da zuwa. Aka ce tun satin da ya wuce za ku zo, kuma sai na ji shiru. Ya aka yi haka?
Ba komai.
Ke kuma Afiya haka ake yi kawai sai ji na yi wai kin yi wani saurayi iyayensa sun zo suna cin mutuncin su kawu. Ai so ne in je har gidan da kaina in yi maganin sa.
Ka ji abin da nake gaya ma kenan.
Assalamu alaikum.
Malam Boy. Mu fa nan babu wasa. Eh, mu daga sallah sai karatu.
Ai dama ta kusa saukewa ma.
A'a,
Sannan ta ɗauko wannan shiriri ta kusa saukewa.
Ba ma ta kusa saukewar ba, yanzu ma izin ta nawa tukuna? Izin ta nawa tukuna?
Ba shi wurin kujera ya zauna.
Wannan zuwa kawo.
Da kuma masa turmin.
A'a, sarkin gol, sarkin gol kenan.
Wannan zuwa kawo.
Wani sarkin gol.
Ko masa abin zama.
Sai kuma haka Allah yi ka da ɗan gol ɗinka.
Gida ke.
Kai ne bako sai ka zauna ai ni.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim.
Wai Malam Boy, izin ta ma nawa tukuna?
Yayi na gaya maka ta kusan saukewa ma. Shiriri tanta ne kawai da ta ɗauko shi ne al'amarin shiriri ce, amma ta kusa saukewa ma.
Kakka ji komai. Mu nan babu shegantaka. Kamar yadda na gaya ma kenan, daga karatu sai sallah.
To amma yaya da Allah ga dai Afiya nan. Duk abin da ka ga ya dace, ya Allah karatun ya Allah aure ne, duk abin da ka ga ya dace gashi nan amana. Don Allah yaya.
Ai kakka ji komai.
Eh.
Malam Boy, an gama.
Don Allah.
An gama.
Ga ta nan dai.
Eh, mu je in taka maka.
Sauka lafiya.
Mu za ka shegantaka.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ka gaida gida baba.
To, amin.
Haba, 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 haba. A gida fa kike? A'a, tsaya, ki daina mana, ki daina kuka. A'a, haba tawa. Tsaya mana.
Mu shegantakar da kike yi a can, nan ba za ki mana shi ba. Ehe.